Wannan littafin Dirasat fi Tasawuf, ka da ka karanta abinda Shehu Tijjani ya bar wa 'yan Tijjaniya. Ka tafi shafi na 294. Shehu Tijjani a cikin aurace-auracensa da ya yi, ya auri wata mata mushirka, 'yar cocin Katolikiya. To kun san me ya faru? Bari mu karanta, gashi nan anan. Wannan fitinan Shehu Tijjani ne ya bar wa 'yan Tijjaniya, wacce ta zo ta addabe su. Gashi nan, bari mu karanta ku ji a shafi na 294. Malamin ya ce, wal yawmu ta'ishu hazihi sayyida. Shehu Tijjani ya auri wata Krista, wata arniya, ya zo ya mutu ya batta, ya bar musiba wa 'yan Tijjaniya. Arniya ce, har ya mutu bata musulunta ba. Sai ce, wal yawma ta'ishu hazihi sayyida, wannan arniyar mata, matan Shehu Tijjani, har a yanzu tana rayuwa a wancan lokacin yake faɗa. Fi mazra'atin laha, a wani gidan gona nata, kubura babba, fi dawahi madinati Balba'as, a garin Balba'as. Wa Haran Aisha mutrafin, Aishatul mutrafin zawin rafahiyyati wan na'im, tana rayuwa, rayuwa irin na jin daɗi, rayuwa irin ta kai kawo. Tana rayuwanta rayuwa kawai irin na 'yan kulob, ta saka ɗamammun kayanta ta fita yadda ta ga dama. Wai matan Shehu Tijjani ne. Ya ce, wahiyar ana lam tuqta ala'iqaha bi zawiyati Tijaniya, bata yanke alakanta da zawiyoyin Tijaniya ba. Matan Shehu Tijjani ne, tana zuwa zawiyoyin Tijjaniya a wancan lokacin. Bal la tazalu tusaitiru alaiha, bal ma tana da faɗa aji akan yan Tijjaniya a zawiyoyinsu. Idan ta ji, tana iya ba da umarni. Arniya ce fa, ba musulma ba ce, amma saboda Shehu ya aure ta, tana da iko akan zawiyoyinsu na Tijjaniya, tana ba da umarni. Wa taqbidu ala azimmatiha, tana yawanta, takan ba da umarni kuma dole a bi. Wa ma annal ahbaba tijaniyina, kuma tattare da haka arniya ce, amma masoya cikin 'yan Tijjaniya ya tabarrakuna bi hazihi sayyida, suna neman albarka, suna tabarruki da wannan arniyan mata. Matan Shehu Tijjani, arniya, kafira, mushrika, 'yar Katolikiya, amma kuma mene? Shehu Tijjani ake neman albarka da ita. Wannan ita ce musibar da Shehu Tijjani ya bar wa 'yan Tijjaniya bayan rasuwarsa. Suna neman tabarruki da arniya. Ya ce, wa yatamassakuna bi asariha, an kai ma matakin idan wannan mata na Shehu Tijjani arniya ta taka waje, tana tafiya, idan ta taka waje sai a zo a ebi ƙasan wajen. Wa yatayammamuna li salawatihim ala turabi, suna zuwa suna yin taimama akan ƙasan inda ta taka. Arniya, wai akwai tabarruki akai kafan arni, ake tabarruki da kafan arni. Yawa, wannan ita ce musibar da Shehu Tijjani da ya tashi tafiya ya bar musu. Yawa, musibar da Shehu Tijjani ya mutu ya bar musu. Yawa, suna neman albarka da ita ala turabin lazi tamshi alaihi, akan ƙasan da wannan mata take tafiya akai. Arniya ce, amma ana tabarruki da ƙasan da take takawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A addinin Tijjaniya, wai ku ne za ku zo ku kuna zagin malaman addini ta wace hanya? Ku da kuke da abun zagi ratata a jikinku, dan kun ga an yi shiru an ƙyale ku. Don haka wa yusammunaha, suna kiran wannan mata zauju as-sayyidaini, ana kiranta da suna wai matan shugaba. Fa innaha la tazalu masihiyya. Malam ya ce tattare cewa fa bata gushe ba kafira ce, bata guje ba fa arniya ce, Katolikiya, yar cocin Katolika ce. Ila hazihi sa'a, har a lokacin da ake bugan ƙasa ana taimama da ƙasan inda ta taka, ana tabarruki da ƙasan, ana shafawa, a lokacin ma arniya ce. Kuma wallahi matan na arniya ta mutu, bata musulunta ba, amma kuma yan Tijjaniya saboda Shehu Tijjani suna zuwa suna neman tabarruki da ita. Kaga karamansa na ƙarya ce. Karaman da ya faɗa, ya ce manzon Allah ya ce masa duk wanda ya haɗu da shi yana cikin aminin. To ina ga matan da ka zauna da ita har ka take ta, Har kuka yi zaman aure da ita, Shehu Tijjani, me yasa ka kasa musuluntar da ita? Maƙaryaci, fasiki, dan 419. Me yasa? Ya aka yi ka kasa musuluntar da ita, Shehu Tijjani? Ta wani hanya? Ka zo ka bar mutane a cikin fitina. Bayan mutuwarka mutane suka koma suna neman tabarruki da arniya, suna bukan ƙasa inda ta taka, wai suna taimama da shi, har suna yin tabarruki, suna shafawa a jikinsu. Wannan shine addini? Wannan fa shine abin da shehunku yayi. Shi wannan ba abin zagi ba ne, ba abin a tallata a social media ba ne. Abin da Shehul Islam yayi na karantar da al'umma, ya rubuta littafi As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, ya ce duk inda arnan da ya zagi manzon Allah yake, a nemo shi a kashe shi. Wannan shine laifi a wajen ku. Ita matar da aka aure ta ta zamo arniya, shehunku karaman sai kasa aiki a kanta domin ta musulunta, ita wannan ba laifi ba ne. Shi wannan ba laifi ba ne. Shi ba za ku faɗa a social media ba. Eh, shi ba abun faɗa ba ne a social media. To ku kama jikinku tun da wuri, ku kama jikinku.